Ƙayyade zuciyar annabi da maslaha ta al'umma ta ɓangaren addini da duniya. Sai ya ce walakin hada inna ma yakunu fi ba'd al-umuri, wannan yakan kasance a sashen wasu al'amara, wa yajuzu fi nadiri wa fiha sabilu at-tadqiq fi hirasati ad-dunya wa istismariha la fil kathir al-mu'dhin al-balh wal ghafla. Sai ya ce wa qad tawatara bin naql anhu sallallahu min al-ma'rifati bi umuri ad-dunya. Sai ya kawo wannan magana. To me nake so in ce? Bari mu ji, za ku ji. To kun ga sai shi mai littafi wannan sai ya kawo, ya ce ana iya samun kuskure, amma abin da ya shafi ɓangare nawa na rayuwar duniya. To ita kanta wannan matsalar akwai malaman da suke da ja a kanta, kuma za mu zo mu bayani dalili. Mu je. Sai ya ce faƙad rawa Rafi bin Khadij radiyallahu anhu qala, yake cewa qadima nabiyullahi al-Madina, manzon Allah ya zo garin Madina, wa hum yu'abbiruna an-nakhla. Wannan shine suna yin kilili, an san kilili ai. Yaj'aluna adh-dhakara fil unsa, yashquna tab'al inasi, sai su ɗauko ƙwallon dabino na mace, sannan sai su haɗa shi da wa namiji saboda dabino yin kyau. Shine ya ce yaquluna, suna faɗa, yaqlahuna an-nakhla, shine ma'anarsa, ma'ana suna yin kilili a haɗa namijin dabino da mace. Faƙala, sai manzo Allah ya ce musu ma tasna'una, me kuke haka ne? Qalu, sai suka ce kunna nasna'uhu, ai mun kasance muna yin haka ne. Qala, sai ya ce la'allakum law lan taf'alu kana khairan fatarakuhu fa naqasat. Sai ce da ba ku aikata haka ba, da kun bar shi akan ɗabi'ar da Allah ya yi shi, da ya fi zama alheri. To da ba su yi kililin ba, sai dabinin sai ya samu matsala. Fa zakaru zalika lahu, da lokacin dabino yi aka zo aka ba manzon Allah labari. Fa qala, sai manzon Allah ya ce musu inna ma ana basharun, ni mutum ne. An gane? Idan amartukum bi shay'in, in nace ku wani abu, min dinikum, na addinin ku, fa khudhu bihi, ku riko da shi. Wa idan amartukum bi shay'in, idan nan umarce ku da wani abu, min ra'ayi, na ra'ayina, fa inna ma ana basharun, ne mutum ne. Wa fi riwayati Anas antum a'lamu bi umuri dunyakum, ko ne kuka fa sanin al'amarin duniya ku. Da wannan hadisin ne aka samu wasu zindiƙai mulhidai, sai suke ganin duk abin da yake da alaka da duniya manzon Allah bai da ta cewa, su suke da ta cewa. Addini kan annabi yayi me yayi bayani, amma al'amarin duniya a ba su su bayani, ba annabi ba ne zai yi me. Wa fi riwayati Talha in kana yanfa'ukum dhalika falyasna'u, in yana muku amfani ku, fa inni innama banantu bannan, na yi zato ne, falam fala tu'akhiduni bidhanni, kakku kama ni da zatona. Walakin idza haddathtukum an Allahi shay'an, in ba ku labarin wani abu nace daga Allah yake, fa khudhu bihi, ku riko da shi, fa inni la akdhibu ala Allah azza wa jalla, domin ni bana ma Allah ƙarya. Sai yanzu mu dawo kan maganan kilili din da annabi ya zo ya same su. Ai hadisin ya ce annabi ya ce la'allakum law lam taf'alu kana khairan, da ba ku aikata ba da kun zama alheri. Shin matsalar daga gurinsa aka same ta ko daga gurin annabi? Eh? Annabi ya zo ya samu suna yin kililin nan, sai ya ce me yasa kuke yin haka? Sai suka ce ai dama haka muke, mu zo mu haɗa barbarar dabino namiji da mace saboda dabino ya kyau. Sai manzo Allah ya ce da ba ku yi ba ina ganin da zai fi kyau. Sai suka bari, sai dabino ya samu matsala, sai bai kyau ba da ba a yi ba. Kuma wanda ya ce da ba ku yi ba da bai su fi zama alheri, da ba su yi abin da suka sama ba, sai dabino ya samu matsala. Daga gurin wa aka samu matsala ne? Annabin da ya ba da shawara ya ce kada a yi, ko su mutanen su suke da matsala tun farko? Eh? Me yasa? Kace sun yi biyayya? To abu ne sun saba yi, su in sun yi dabino yana yin kyau. To yanzu ga manzon Allah ya ba da shawara, an ɗauki shawarar shi kuma dabino bai kyau ba. Eh? An gane?
To wannan maganar da manzon Allah ya faɗa, ya ce la'allakum law lam taf'alu kana khairan, wallahi tana nan akan ta na daidai. Abin da ya faru yasa suka samu matsala tun farko, sun riga sun saba wa dabinar a ɗabi'ar da Allah ya yi shi. Ko kuna ganewa? Idan iya ba ku misalai da yawa. Yanzu zuma mun faɗa a nan gurin, mun ce a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa auha rabbuka ila nahali an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun ko thumma kulu min kulli thamarati fasluki. Kaga sannan ta je hanyoyin Allah ta ci abinci. Menene dalilin da yasa annabi ya ce in mutum yana rashin lafiya kaza, yana rashin lafiya kaza, yana rashin lafiya kaza, in ya sha zuma zai waraka? Me yake sa yanzu idan mutum bai da lafiya in ya sha zaman ya ƙi waraka? Annabi ne i ƙarya? Eh, ba ma mai shan ba ne, ita kanta zamar yanzu, Malam Usman, an canza mata ɗabi'a ne daga wancan tsarin da Ƙur'ani ya sauka. Domin ƙa'ida shine a batta ta je ta ciwo abinci dawa da kanta, sai aka zo aka killace tawa guri ɗaya, keshin taki. To tunda an canza mata wa ɗabi'a, an fahimta yi. Saboda haka matsalar ba bayanin annabi ba ne yasa aka samu matsala. Ko da annabi ya riga ya zo Madina, sun riga sun saba wa sunnar Allah a doron ƙasa yadda Allah ya yi abin. To tunda ya riga ya fita daga ɗabi'arsa ta asali, shi yasa shi annabi da ya mai da su kan abin da yake na asali ne, an riga an lalata abin, sai zamanto abin ba zai ba. Ko ana fahimta? To irin waɗannan hadisan ne na faɗa muku wasu zindiƙai mulhidai suke ɗauka, sai su nuna cewa abin da ya shafi lamarin duniya manzo Allah bai da ta cewa akai, kuma na rantse da Allah ƙarya ne. Wallahi har a lamarin duniya idan manzon Allah ya yi bayani, na fi yadda da lamarin shi sama da lamarin kuwa, saboda shi nabiyun ne bi ghairil wahayi, annabi ne in ba da wahayi ba bayan tasarrufi. Mun sha ba da misalai da yawa a harkar lafiya. Yanzu ababe nawa ne da harkar rayuwar duniya da annabi ya faɗi su sama da shekara 1000, kuma in rigima ta taso, in ana neman mafita sai an dawo kansu. Suna nan da yawa. So saboda haka in Allah ya faɗa abu ko manzon Allah ya faɗa abu, farko abin da ya kamata mu kalla, shin mun canja ɗabi'a ko ba mu canza ɗabi'ar abu? In an canja ɗabi'ar abu, in an gwada abu bai ba, ba Allah da annabi ya kamata mu tuhuma ba, mu ya kamata mu dawo mu tuhumci wa kanmu. Yanzu ayoyi a Ƙur'ani nawa ne Allah ya alƙawarin cewa zai taimaki masu imani? Ina taimakon yake? Shin Allah da ya alƙawarin zai yi ne ya fasa, ko su waɗanda aka yi ma alƙawarin su suke da matsala? Eh, to haka ya kamata a ce muna fahimtar yadda al'amura suke tafiya na ainihin wato addini tsakani da Allah. To shi yasa za ka samu wasu irin waɗannan hadisan suke ɗauka kai, wani sai ka ga ya zo yana ƙoƙarin nuna cewa in al'amari ya shafi duniya, to fa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kamata yi bayani ba, su ya kamata a ba su su yi bayani. Wallahi har abin da ya shafi lamarin duniya da tsarin cin abinci da kwanciya da komai, wanda ke ɗaukan nauyin yadda annabi zai yi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi yasa da tsarin abinci da kwanciya da komai, ba wanda zai zo yana yin irin yadda annabi ke dinga samun matsala a rayuwar shi. Ba haka ba ne? Haka ne, shine ka'ida kawai. Wanda haka duk wata magana da wani zai faɗa ya nuna cewa ga wani abu, ka kawo falsafa ka ta iska ka gama, shikenan kawai, ba zai taɓa ainihin wato yiwuwa ba. Yana ba ta an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa kadhalika fil hukmi wal qada'i, haka nan wajen hukunci bainal bashari, tsakanin mutane, wa ma'arifatil haqqi, da sanin gaskiya, min al mubtil, da wanda yake shine mabannaci. Fa hadhihi umurin ijtihadiyya, wa'annan ana samun al'amura na ijtihadi, yastahidu fiha bi ra'ayi, annabi yakan yi mai ijtihadi da ra'ayinsa. Shi yasa wasu ke ganin cewa ko ijtihadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi shi ma ijtihadin ai wahayi ne daga gurin Allah cewa yi. Dan Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima Araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. Sannan malamai sun yadda cewa annaba ko sun ijtihadi nan take in abu ba daidai ba ne, Allah bai bari a ɗauki lokaci sai ya gyara abu. Shine bambancin ijtihadin su da ijtihadin malamai. Malamin in ijtihadi in na tabbata daidai ne, daidai ne, in ba daidai ba ne shikenan. Amma ba wani wahayi da zai zo daga Allah a gyara a ce to nan gurin ga daidai, bai yiwa. Sannan ayar da muka karanto a baya, ku duba ku gani, maganan munafikai ake da aka zo maganan yaƙin Tabuka, za a fita yaƙin Tabuka. Allah da ya ce in firu khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku fita kuna masu nauyi da marasa nauyi, masu iyali da marasa iyali, masu wadata da marasa wadata, da wanda suke abin hawa da waɗanda ba su da abin hawa. Dan Tabuka ce kaɗai annabi da zai tafi yaƙi bai tauriya ba, sai da ya faɗi ga inda zai je. Sannan aka ce ku yi jihadi da kanku da dukiyarku, wannan ya fi zama alheri in kun sani. Allah da ya zo maganan munafikai sai ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka. Inda sun san inda za a je kusa ne, da an je a samu ganima a dawo, da sun bi ka. Amma walakin ba'udat alaihim shuqqa wa sayahlifuna billahi, za su zo suna ramaka rantsuwa da Allah, law istata'ana la kharajna ma'akum, wallahi inda mun samu dama da mun fita tare da ku. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna rantsuwa suna hallakar da kansu, amma wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah yana shaida cewa ƙarya suke. To shi yasa za ku ga a cikin suratul Tauba ai Allah sai da ya magana ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin sako wanda suna cutar da manzon Allah har suna cewa manzon Allah kunni ne. Me yasa suka cewa annabi kunni? Wai saboda manzon Allah in ka zo gurin shi in ka mai bayani ba ruwan shi, mutum ne da yake da kyakkyawan zaton da duk abin da ka faɗa mai yadda zai. To tunda haka ne bari su zo su kawo uzurin ƙarya, tunda sun san abin da ya bayyana na zahirinka shi annabi yake kalla, in ka zo ka faɗa mai abu ya maka hukunci da shi. To shi yasa da suka kawo wannan uzurin, kaga Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, bayan wa sayahlifuna billahi, sai sun yi rantsuwa da Allah. To Allah da suka kawo uzuri annabi ya karɓa sai ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, amma lima azinta lahu, dan mai kai musu izini? Ai da sai ka jira hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal. To shine malamai suke cewa ku kalli tsabaragen girmamawar Allah subhanahu wata'ala ga manzon Allah, ta yadda Allah bai fara cewa ba lima azinta lahu hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhibin, sannan afallahu anka. Sai da aka fara shimfiɗa da afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, amma dan me yasa? Kuna lura? To in ya zamanto Allah mai ɗungurungun shi ya halicci annabi, amma da irin wannan usulubin ike magana da shi a ƙur'ani, to kai da ba kai ka halicce shi ba, kai ma ba sai ka bi taka tsantsan ba, ba sai ka ba hankali ba. Ita ce maganar da ake. To daga nan Allah ya ci gaba da maganar munafikai ta la yasta'dinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu, har zuwa ainihin wato ƙarshe. To wannan yana ciki. To wannan maganar da ya kawo cewa faqad qala, manzon Allah ya ce innakum taktasimuna ilayya, rigima annabi iji ina yaji ana yi a bayan gida, sai ya fito sai ya ce kukan yi gaddama da musu da rikici i kaure, ku taso ku zo gurina, wala alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, kuma takan yi ɗayan ku ya zama yafi kaiwa makura wajen iya jayayya da kawo dalili. Ka san ana iya samun matsala tsakanin mutane guda biyu ko kotu aka je, wannan shine mai gaskiya, wannan mara gaskiya. Amma mai gaskiyar saboda rashin iya magana shi in ya je ma bayani sai ya ƙara ɗaure shi. Shi kuma mara gaskiyan saboda ya saba da rigima, in ya je ana iya karɓar haƙƙin wani a yi mai a bashi. Wannan dalilin ya sa musulunci ya yadda wanda yake yana da rauni wajen magana yana iya ɗaukar lauya don ya karɓo masa haƙƙinsa. To sai manzo Allah ya ce takan yi a samu haka, mutum biyu su zo gabana, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, amma mara gaskiyan ya fi iya magana. To shine sai manzo Allah ya ce fa aqdi lahu ko fa aqdi lahu ala nahwi ma asma'u minhu, sai in yi hukunci gwargwadon abin da na ji.
Faman qata'at lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda na yanke haƙƙin wani na ɗauka na bashi, fala ya akhudhu, manzo Allah ya ce kakkai kai ya karɓa. Fa inna ma aqta'u lahu bihi qita'atan min an-nar, annabi ya ce wallahi na yanko wani yanki ne na wuta na bashi. Kuna gane? To tambaya, tunda manzo Allah yake shekara 13 a Makka, 10 a Madina, shekara nawa an taɓa samun wata ƙadiyya da annabi ya ɗauki haƙƙin wani ya ba wani? Yanzu ayoyin da muke magana a cikin suratul nisa'i, ai rikici ne ma ya haɗa tsakanin wanda ya da'awar shi musulmi ne da wanda ba musulmi ba, amma Allah subhanahu wata'ala sai da isaukar da ayoyi kusan guda 11 a jere, yana so sai an ba da kariya ga haƙƙin wancan wanda ba musulman ba. Idan ana iya samun wannan, a ce ga wani wanda ba musulmi ba an cuce shi, amma Allah ya saukar da aya kusan 11 a kansa shi kaɗai, ya kake tsammanin wani musulmi ya cuci wani kuma annabi yana dare Allah ya kasa saukar da wahayi a karɓo mai haƙƙin shi? Menene dalilin yin wannan magana? Annabi ya yi ta ne a karan kanshi, amma yana nufin waɗanda za su zo ba, saboda duk abin da zai yana tamun tasdidi na wahayi daga gurin Allah, cewa ga abu kaza, ga abu ba kaza ba. Ba shi ba ne dalili. Saboda yanzu alƙalai yanzu a kotu, shi yasa ya kasa su gida uku, ya ce akwai alƙalai adalai, akwai alƙalai kaza. Kuma in ka je za ka yi mamaki, kuma wani abin da gangan aka yi, kotunan mu na shari'a da gangan aka lalata su. Wani lokaci har gara ka ɗauki shari'a ka kai kotunan da ba na musulunci ba, a yanzu ka fi tsammanin samun wa adalci sama da wa kotun shari'a. Me suke ce ma kotunan da ba na musulunci ba? Customary ko to a gara ka kai can. Wani alƙali ne an zo an saka shi alƙalanci, albashin ba wani albashin kirki ba, kaga dole a yi gurgure-gurgure. Eh, an takaita masa aiki ko? Ka gani, akwai abin da suke suna da haddi, akwai abin da ba su da haddi. To tun shi manzo Allah yana samun wahayi. Ai kissar Annabi Dawuda, hal ataka nab'ul khasmi ittasawwar mi iddakalu ala Dawuda fa faza min, ai mutane ne guda biyu suka zo. Eh, a to ni ban sani ba. A yau ban sa ba yi, wallahi ni ban sani ba. To daga ƙarshe irin wannan matsalar annabi yana faɗatta ne, wallahi ni ban sani ba. Yau na ka bari mu tsaya nan. Daga ƙarshe za ku ga irin wannan maganar annabi ya yi ta ne dangane da alƙalai masu hukunci. Duk alƙalin da ya saurari mutane a kotu, gwargwadon abin da ya bayyana gare shi na wane shi ike da gaskiya, wane ne bai da gaskiya. Kai kana sana cewa wannan haƙƙin ba naka ba ne, sai aka ɗauki kuma kowa da fayil ɗin shi. To wallahi annabi ya ce a faɗa maka, duk wanda ya karɓi haƙƙin wani, faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi. Kaga mutane ko da yawa ana karɓar wuta kuwa. Allah ya kiyaye. Malam, Allah ya kai mu lahira da gaskiya, za a yi kallo malam. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.